Sai ya ce, "Kai dan izala ne, ka tafi, ba ma bayan izala 'ya'yanmu, saboda in mun ba su suna hana su wazifa, suna hana su lazimi." Ya ce, "Wallahi ni ba dan izala ba ne, wallahi." Shehi ya ce ko kallonsa bai ci gaba da wazifa. Sai ya ce, "Ka je ka kira babanka." Can babansa sai ya zo, babansa sai ya zo, sai ya ce, "Kai ka san ni?" Ya ce, "A akar makalla, waye bai san ku ba? Na san ku sosai." Ce, "Wannan ɗanka ne?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To, yana son 'yarmu, amma mun gano ɗan izala ne, ba ma ba 'yan izala 'ya'yanmu saboda suna hana su wazifa da lazimi." Sai ya ce, "Ɗanka ɗan izala ne?" Sai ya ce, "Eh, gaskiya ɗana ɗan izala ne, amma ni ba ɗan izala ba ne." Sai ya ce baba bai gane ba ne. Sai shi ya ce, "Fatiha da salatul fati." Aka shafa, aka ce, "Kaji, ba ma baya." Yana ji, yana da ya matsa ya matsa, sai aka ce, "Ka ina aran mawa ne zu, na bayar na karɓa, an baka ita." To ala hali yan uwa, wannan talikin da Shehu Ahmadu Bakari ya fara yi da shi, abu na biyu da nake so in ƙara dan yin taliki a kai shine maganan ana cewa da ana kiran mu kafirai, a aka dan samu promotion mushrikai, aka dan ƙara samun promotion, aka yi ƙasa ƙasa yan bid'a. To ku ji da kyau akan maudu'in da muke, idan ka ji ba wahabiye ya ce maka dan bid'a, ya kamata ka fahimci me yake nufi da wannan bid'a. Ka tafi wajen Ibnu Taymiyya ka tambaye shi menene hukuncin adda'i ila bid'atihi. Ibnu Taymiyya, me hukuncin wanda yake kira zuwa ga bid'ansa? Ibnu Taymiyya zai ce maka, mai jama'a ya gaya mana, kutila, ku sara kanshi. Dan haka dukkan ku nan ɗin nan, in ka ji dan izala ya ce maka dan bid'a, ba wai yana gaya maka wani abu ba ne, har zuciyanka yana kallon sharayin din jinin wuyanka ne, inda zai fake da kai a lambu yanka ka zai. Ka fahimci wannan? Wallahi yana ɗaya daga ciki a nan dukkan mu itikadin mu shine Allahu mawjudun bila makanin ya kusuhu. Allah samamme ne ba tare da wani guri da aka ce a nan Allah ya keɓe ba. Duk wanda ya ce Allah a sama kawai yake, Allah baya ƙasa, wannan ɗan ya sauka layi, ba daidai yake ba. Mu yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, manzo Allah ya ce mana inna min afdali imanil mar'i ay ya'lama anna Allah ma'ahu haisu ma kana. Haka muke tafiya, kyan imanin ka ka yadda Allah yana yanda kake. To abun mamaki, Ibnu Taymiyya ya nakalto maganan Ibnu Khuzaima. Da ya nakalto maganansa sai ya ce Ibnu Khuzaima cikin Majmu'ul Fatawa, amma ni ban ga yadda Ibnu Khuzaiman ya faɗa ba, sai ya ce duk wanda ya zo ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ba a sama yake ba, hukuncinsa shine ku sare kansa. In kun sare kansa, ku ɗauki gawansa ku jefar da shi a wani bola. Ya ce kai a bolan ma ku ɗaga shi saboda kar kafiran amana su cutu da warinsa ko musulmai su cutu da warinsa. Faɗin cewan Allah tabaraka wa ta'ala in baka yadda Allah yana sama ba, wannan yana daga cikin itikadinsu. To idan kun dawo, abu na biyu da zan yi ɗauraya da shi, maganan Shomala Bakar Madatai, hadisin nan da ya jawo duk wannan kace na can da ake yi, fahimta na zatun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. To mu je wajen annabi. Hadisin nan da Sha Bakar Madatai ya jawo mana ya bada sifofi guda biyu, kowa ya hutar da kansa. Hadisin nan ya bada sifofi na kamanni, ya bada sifofi na aiki. To shi Sha Bakar Madatai sifofin aikin ya gaya mana, bai gaya mana sifofin kamannin ba. Hadisin Abu Sa'idin al-Khudri wanda Bukhari ya rawaito shi guri guri, Muslim ya rawaito shi guri guri, Sunanu ɗin nan duk sun rawaito waɗannan hadisan, wanda Abu Sa'idin al-Khudri ya ce Sayyidina Ali ya turo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani gunguman zinare, aka zo aka raba, manzo Allah ya raba tsakanin wasu mutane huɗu kabilu. Sai wani mutum ya tashi. To mutumin da ya tashi din, hadisin sai ba da sifansa. A nan ne za a gane sifan nan da aka bayar, shin sifan 'yan ɗariƙa ne ko sifan ɗangalawanda ne, 'yan wahabiya, 'yan izala, 'yan salafiya, 'yan boko haramun, 'yan taliban, 'yan ISIS? Duk sunan da ka kira su duk ɗaya ne. Sifan waye? Aka ce faƙama rajulun, sai wani mutum ya tashi, ghairul ainaini, idansa can ciki ciki, natu'ul jabinu, goshinsa ya bullo, kassul lihiyati, ya cika gemunsa, mushammaril izari, ya dangala wando. Wallahi mushammirul izari, ya dangala izarinsa, shine wandonsa a lokacin. Dan Allah, da aske kai, a wani ruwaya mahalukun ra'asi, ya tashi kansa a aske. Dan Allah ka haɗa wannan sifar gaba ɗaya, idan ka haɗo su, aske kai, cika gemu, ɗangala wando, dan girma Allah, sifa ya ɗariƙa ne ko sifansu nasu ne ko? To manzo Allah cikin hadisin a ƙarshe sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace daga aikin su shine yaqiru ahadukum salatahu ma salatihim.
In ka je ka ga yanda suke sallah, sai ka raina sallanka. Kai kana sa hannu a nan, shi a makogare yake a jahaninsa. Wallahi za ga makogare yake a jahaninsa. Ya kiru adukum salatahu wa salatihim wa siyamahu ma siyamihim. Manzo Allah ya ce la in adraktuhum la aqtulannahum qatla adil. Inda zan gansu, manzo Allah ya ce zan kashe su irin yanda Allah ya kashe Adawa. A wata riwaya, yanda Allah ya kashe Samudawa, yanda Allah ya turo musu da iskan nan ko sakharaha alaihim saɓa layali wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqauma fi hasar'e ko ka annahum a'jazu nakhlin kawiya fa hal tare lahum min baqiya. To irin wannan Annabi ya ce zai wa Wahabiya. Daga ciki kuma manzo Allah ya faɗa aikin su da suke yi a aikace. Wancan sifan kamanni aka ce yaqtuluna ahlal islami wa yad'una ubadal awsani, suna kashe musulmai, suna barin waɗanda ba musulmai ba masu bautan gunki. Wani zai ce, to ya za a ce gemu, mu ma gashi muna aje gemu. A'a, ba gemun ake suka ba. Ka lura, manzo Allah ya ce karatun su tsinan na Alqur'ani ne, amma tsinannen karatun Alkur'ani ne, amma ba karatun aka soka ba, nasu aka soka. Sannan kuma manzo Allah ya ba da sifa ne a dunkule: suna karatun Alkur'ani, suna cewa abu sunna, suna kashe musulmai, suna barin kafirai, wandansa a dangale, gemunsa a cike. Waɗannan sifan suka haɗu a jikinka gaba ɗaya, sunan kaɗan ta'adda, ɗan Boko Haram. Wannan ita ce magana. To a ƙarshe uwa, duk wayan da ake so a yi wannan takaituwan abubuwan nan da kuka ga an faru, kamar yadda Sheikh Bakari ya faɗa, abubuwa ne da wai ana so a raina wa 'yan ɗariƙa hankali a ƙasar nan. Wato yau Izala abin da suke so su gwada mana, ba fa Ibnu Taimiyya ba, ba Ibnu Qayyim ba, ba Abdul Wahabi ba, a'a, wai da Jabar Gadan Kaya da Albani dan Ƙwaya, wai suna da wani authority da ba wanda ya isa yi magana a kansu. To bari ku ji abin da ya faru. Abin da ya faru shine, lokacin da aka zo aka yi kadiyar Boko Haramun, an yi ta neman suwaye za a ɗora musu zargin abin da 'yan Boko Haramun suke yi. Izalan su ya su wasu daga cikinsu suka dinga haɗuwa a Abuja suna meeting cewa a ɗauki kadiyar Boko Haramun, a dinga cewa almajirai su suke yin Boko Haramun, kar a dinga cewa Izala. Aka samu wasu manya-manyan furofesoshi suka dinga rubutu cewa ba almajirai ba ne, kadiyan nan an san ta, an san daga yadda take, gashi gashi, suka bayyana wa duniya. To hanya ɗaya ya rage za a gane su waye 'yan Boko Haramun suke cikin su, shine hanyar malamai su fito kan mimbari su dinga faɗa cewa wane ɗan Boko Haramun ne, wane yayi alaka da su Shekau, wane yayi alaka da kaza. Sai suke so su tsoratar daga cewa ka zo ka kira Jabar Gadon Kaya ka ce malamin Muhammad Yusuf ne yayi alaka da Boko Haramun, sai a ce a cuna kawai DSS, ka je ka yi bayani, a kai ka kotu, ka je ka yi bayani. In ka duba dan kwayan Zaria, sai a ce ka yi magana a kansa, sai a ce a cuna kawai DSS, saboda ba a son ku faɗa tare da cewa hakikanin abu ya tabbatar a haka. Amma a lokaci ɗaya, bil muqabil, su kuma suna ɗauko littafi sai su ce a ai mai komai Allah a Jawahirul Ma'ani ne, a cikin Kashiful Ilbasi ne, a cikin kaza. Ma'ana kaga ku sun riƙe hannunku da tsoratar da ku da hukuma, su kuma suna ta kai muku mari, sai dai ka dinga wayyo Allah, wayyo Allah, in an yaka Allah ya tsine mu. Wallahi kowa ya san abin da ya faru, kowa ya san abin da ya faru na cewa wani ya kira ni, wai malam, mun kai ka wajen DSS, ka je sun cire maka riga, amma har yanzu baka bar yin wannan maganan ba, baka bar. Na ce to kai yanzu kana ganin rayuwa ta dai, ka san duk arhatta ta fi ƙarfin a ce na mutu a prison saboda Jafaru ko saboda Albani. Ka san na fi ƙarfi, ka san duk tsiya in na shiga sai na fito. To kuma in na fito zan ɗora daga ta. To ballantana alhamdulillah yanzu ka san dama an ce ka kiyayi abin nan ɗin da za ku je. Suka je suka tsokano, aka samu shi wannan makwaɗaici limamin Central Bank ya zo yana faɗa yana cewa ga research nan, malamai sun tabbatar ga yanda Boko Haramun take, don haka kai Sheikh Arze ka fito ka gaya mana research ɗin, ka kwantar da hankalinka, mun samu har da wanda ba na musulmai ba sun yi mentioning Jafar Mahmud Adam, shi ya yi training ɗin Shekau, ai shi ya training ɗin Muhammad Yusuf, shi ya haɗa shi da ƙungiyoyi suka yi mai imdadi. A rubuce take. Ku ce ƙarya ne mu fito mu haska, ku ce ƙarya ne mu fito mu haska. Bayan wannan ga abu muna da shi ƙarara, bidiyo yana yawo. Shi ɗan ƙwaya Zariya ya zauna ya tambayin wani almajiri, ya ce masa su wane ne shin Ina gaskiyan cewan wane Muhammad Yusuf almajirin Jafar ne? Ya ce da gaske ne, almajirin Jafar ne, shi yake jawa Jafar baki, ya yi karatu a gurinsa. Sannan muna da audio na su 'yan Boko Haramun din sun fito da kansu suka ce wallahi tallahi ku kuka koya mana, suka danna muryar shi Jaban Gadon Gaya, suka danna suka ce ku koya mana, ba za mu daina ba. To wai kai in ba ban da mara hankali, ka bar duk wannan abubuwan. Lokacin da DSS suka gayyace na je ofis ɗinsu, sai suka ce wani a cikinsu sai ya ce mun, na ce masa ga bidiyon ɗan ƙwayan Zariya yana maganan jihadi. Sai ya ce a malam, baka gane ba, wannan jihadun nafsi ne, jihadun nafsi, gyara rai. Sai na ce saurara, saurara, sai na ce saurara, na ce karasa jin bidiyon. Sai ya ce ba jihadin nafsi nake nufi ba, ina nufin jihadin ka ɗauki takobi da kansa. Sai ya yi shiru, ya yi shiru. Na ce to ka gani. To abin da yake faruwa, mu ba wai maslaha ne wai daɗi muke ji mu fito mu dinga ce musu kaza ba sosai. Sannan yaran cikin su ma an samu yaran cikin su sun fito sun yi lakcoci cewa malaman nan naku yan Boko Haramun ne, me yasa ba ku kai su ba? Me yasa ba ku kai su ba? To idan da gaske ne mu abin da muke faɗa, idan da gaske ne su da jami'an tsaro da koma wanne, abin da muke so mu gaya muku, idan an zo fannin batun tsaro da yanayin samar da makamai da kaza, wannan ba fannin mu ba ne, ku ja ku yi shiru, ku za mu ja mu shiru. Amma an zo fannin batun addini, wallahi tallahi sai dai ku zo ku nemi shawara a wajen mu. Kuma abin nan da muka faɗa, muna raye ko ba mu raye, salafiya su ne 'yan ta'addan duniya, yana rubuce. Kuma yanzu bayan wannan abin, tun da haka ne, sai mun yi zan musu series mai suna Tilka Asharatun Kamila. Wallahi, wallahi, series mai suna Tilka Asharatun Kamila, mu buɗo Ibnu Taymiyya, mu buɗe mu karanta, mu ɗauko ɗan Abdulwahabi mu karanta, mu ɗauko Usaimin mu karanta, mu danna Jabar Gadon Kai, mu danna ɗan Kwayan Zaria. Sannan kuma in kar ka ji haushi, ba mu muka faɗa ba, muna da professors, professors har da wanda ba musulmai ba sun yi mentioning ɗin suna ƙarara. A ce babu mu kawo gurin, a ce babu mu kawo gurin. Su suna ganin yanzu misali ana ganin ana zuwa, ana zuwa kawai shi ke. To dai ga abu ni ba ta ba, amma dai ga abin da nake so mu ajiye shi ne. Ni na ɗauka wa kaina da kuma duka yan ɗariƙa, ku ji, shi ne duk da aka zo aka gifta na Albani, na ga ko Jafar yana wani magana akan wahabiyancinsa, ba ruwana. Amma wallahi tallahi summa billahi, aka sa Albani ko aka sa Jafar suna taɓa ɗariƙa, na rantse da Allah uwarsu ta yi kaɗan himin taɓa su. Wannan ba shakka a kai, wallahi ba gudu ba ja da baya. In sun taɓa ɗariƙa, in ba kwa son a taɓa su, ku cire kasussukan da suka taɓa Shehu Tijjani, ku cire kasussukan da suka taɓa Shehu Ibrahim, ku ajiye su a gefe, ku haramta sakawa. Ya zama na sauran karatu su ba karatu ba ne da yake taɓa ɗariƙa, ba mu da yancin mu taɓa su. Nan nake gaya wani wawa wai ya zo ana maganan an shi ba Abul Fatai yana taɓa malamanmu yana kaza. Na ce ayya Allah sarki wawa, malaman kan da na taɓa ce min yanzu in kawo maka bidiyon da Jafar ya zagi ɗariƙa. Shi Jafar ma ƙarara ya fito ya faɗa, ya ce in na yi mafarkin ba zan soki ɗariƙa ba ma, in na tashi sai na yi istighfari. Yana nan a sajjale. Ya fito ya faɗa ya ce da ba dan wakilanmu da suke cikin gidajenku na ɗariƙa ba, da tuni gidajenku sun zama makabartar tarihi, da yau ba a wani, babu wasu waliyan tsimma ko Tijjani ko Inyatsi ko Ƙadiri. Ya fito ya faɗa. To shi kenan kawai saboda mu an raina mu, ba mu da wakilai a DSS, shi kenan za a zo za a ce ana yin magana, ku kai shi DSS, ku kai shi kotu, ku kai shi wajen 'yan sanda. Kun daɗe ba ku yi ba. Kun je wajen 'yan sanda ma an nuna musu ya za su yi, ya za su yi. Sharaɗi ɗaya ne, ba ku san a faɗa kasussukan da suke koyar da ta'addi ku ɓoye. Dan Allah, waye bai san cewan duka duka duniya an yi ittifaki cewan wato a zaton ku shikenan kai mu mu zauna kullum kuna so kawai ku dinga zuwa wallahi yan hakika ne ku, muna wallahi mu ba yan hakika ba ne. A haka fadar za ta tafi a filin wrestling, naushi kake kai mun, kai ma naushi, ba haka ba ne? Yaushe zan tsaya ina haka kana takure ni? In ka taba min malami yana girbe malaminka. Wannan shine magana ta gaskiya. Duk wanda ya taba malamin mu, za mu girbe malaminsa. Kuma wallahi ku ji, babu in kun taba Shehu Tijjani, da kuna da wani sama da Ibnu Taymiyya, da shi za mu taba. To amma ba ku da wanda ya fi Ibnu Taymiyya, sai sa muke taba Ibnu Taymiyya. Amma ni idan ka taba ni, ni in ka zo ka zage ni ko kai mun, ba wani abu zan maka ba. Jabar Gadon zan ɗauko lakaɗa mai dukan tsiyaye, ka gane shine sa'ana.
To ballantana wannan wawan yaron da ake ta maganansa wawa, shi wannan wawan yaron ɗan Tirayom, mun bashi da ɗan Tiramol, mun bashi da mutane biyu, mun bashi da mutane biyu, ɗaya ya mai girma, ɗaya kuma sa'ansa ne. Na farko mun bashi da Young Sheikh. Kun san Young Sheikh ai? A ba albuci ba, Young Sheikh. Yawwa, kun ga Young Sheikh? A saurara aji. Kun san me yasa nace mun bashi da Young Sheikh? Kwanan nan, kwanan nan, kwanan nan shi ɗan Tiramol ɗin, a saurara aji, a saurara, a saurara da Allah. Kwanan nan shi yaron, shi ɗan Tiramol ɗin, yaron nan ɗan Tiramol ya fito ya ce yaro ya fito yana da'awa, duk annabawan Allah sai sun kai shekara 40 suke da'awa, ba wani wanda yake. Sai aka sa Young Sheikh ya shi yana jinsa, sai ya ce kash, ya ce malam kana kira na yaro amma ga ka jahili. Sai ya ce ga wani annabin Allah, ga wani annabi Allah ya ce wa atainahu hukuma sabiyya, ya ce mun ba shi annabta tun yana ƙaramin yaro. To ina shekara 40? Ya daki hancin ɗan Tiramol ko bai dake shi ba? Na biyu ya ce masa ga Annabi Isa, a ran da aka haife shi ana zuwa da Annabi Isa, suka tambayi sai da tuna Maryamu alayhi salam, daga ina kika zo me? Sai ta nuna Annabi Isa. Da yaro kaifa nukallimu man kana fil madi sabiya, ya za mu yi magana da yaro yana cikin zanin goyo? Annabi Isa yana jariri, sai ya ce qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Zalika Isa ibn Maryama qawlul haqqi alladhi fihi yamtaruna. Yana yaro yace Allah ya maida ni annabi. To ina batun ɗan Tiramol sai kaga shekara 40 za a baka annabta? To wannan Young Sheikh ne ya lakaɗa ma dukan tsiya, shine sa ka mu ba soyayinka bane. Idan Young Sheikh yana son hutu, ga Sharu Abba, Sharu Abba dala dan tashi, tashi dan Allah. Allahu akbar. Dan ya kyamara ta ɗauke ka. Wannan ga Sharu Abba, in kun ga yadda yake zane mai jiki da ruwan hujjoji, kun san yadda suke wawaye ne. Mutum wai aka fito ka ce babu abu, wanda ya zo ya yi sallah raka'a 1000 wa ya saka kaya aikin banza. Sai muka ɗauko ɗan sayyidina ɗan Sayyidina Abdullahi bin Abbasin yana raka'a 1000, jikan Annabi ɗan Al-Imamu Husaini Aliyu Zainul Abidin yana raka'a 1000, akwai masu raka'a 40,000. Kace ba a yin zikiri miliyan 1, muka ɗauko ayoyi da hadisai muka turmuje hancin shaidani. Amma tun da aka yi wannan, kun ji ya fito ya yi raddi. To wannan yaron shi ba samu bane. Shi kuma limamin Central Bank, ɗazu nake kallon wani bidiyon professor. Professor ya ce duk da dai wasu suna ce mana muna aiki a Central Bank, ya ce wallahi ba a Central Bank bane. Ya ce ku yi haƙuri, ba a Central Bank bane, ya ce Central Mosque. To kai limamin Central Bank, na rantse da Allah, bar ku jiga ta addi, ga ta addi jama'a. A gaya wa limamin Central Bank, wallahi tallahi ya karanta Jawahirul Ma'ani shafi ɗaya daga farko zuwa shafi ɗaya daga farko zuwa ƙarshe, ba a kama shi an hancin karatunsa ba, yadda Sha Bakar Maɗate ya faɗa, ya zo zan shiga Izala. Wallahi wallahi ba zai iya ba. Za a yi na ɗan izalan da ya je Kurmi ne, ya je Kurmi ya ce a bani Jawahirul Ma'ani, sun dame mu don alƙudud durriya, mu karanta musu Jawahirul Ma'ani. Aka ɗauko aka bashi, ya buɗe buɗe, ya ce a ba wannan ba, ɗayan. Aka bashi, aka bashi, ya buɗe, da ya gani sai ya ce wasali ne. Sai ya ce a yawancin Jawahirul Ma'ani mafi yawan sa da haka yake. Ya ce o, ya ce to dole a yi ta gwagwarmaya da malaman mu, akwai matsala wallahi. Ya ce dole a yi ta gwagwarmaya. Saƙon da muke so mu isar, ‘'yan uwa, saƙon da muke so mu isar abu ɗaya ne: haƙuri, su so ko kar su so, su yadda ko kar su yadda. Yanda wani basalabe ne kwanaki mun zo muna karatu, ina cikin lallaba su fa, kawai ya zo wai in ka san waye Ibnu Taymiyya? Nace eh eh eh. Nace to ku miƙo min littafi mai da malamai suka dinga dagargaje hancin Ibnu da kansa ya gudu ya sauka.
To don haka mu abin da muke faɗa, ba mu da interest, mu ba irin su ba ne. In za a yi cewa yau Wahabiya su bar abin da suke, su ci gaba da koyar da wahabiyancin su, mu mu ci gaba da karatun mu, wallahi tallahi shi yafi mana. Wannan abin da muke yi, muna yin sa a babin uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. A babin an zalunce mu ne muka fito muke kare kanmu. Ba yanda za a yi wani yaro wanda yake a Ɗorayi, ko wani yaro da yake Zaria, ko wani yaro da yake Gadon Ƙaya ya fito ya taɓa Shehu Tijjani ko ya taɓa abu ko wani yaro, kai kuma he kana expecting din in taɓa wannan yaron. Zane wa Ibnu Taymiyya baya zamu, Ibnu Taymiyya za mu taɓa wallahi. Shi ma da akwai kuna da na gaba da Ibnu Taymiyya, wallahi da shi za mu taɓa. Dan Ibnu Taymiyya, wallahi Ibnu Taymiyya bai kai ƙurar takalmin Shehu Tijjani a gurin mu. Wallahi Ibnu Taymiyya bai kai ƙuran almajiran takalmin almajiran Shehu Ibrahim a gurin mu ba. Wannan muna faɗa hakikan mu ne. Daga kamar yadda Shehu Ahmadul Bakari ya faɗa, idan ana son a gyara wannan matsalar, ba zuwa za a yi wai malam wannan ya kawo ƙara a kira shi, malam wannan ya kawo ƙara a kira shi. Har gobe kuna ce mun yanzu kawai ranar ina zaune a Bauchi, sai na ga wasu mutane sun zo sun ci ko bus. Muna zaune, ina zaune ba, na ga sun ci ko bus. Na ce waɗannan daga ina? Amma dukkan su gaba ɗaya sun sa singileti sun sa. Na ce daga ina? Suka ce ai mu singiletawa ne. Na ce to da Allah ku sassa rigan ku, kowa ya sa rigansa. Na ce kowa ya sa rigansa, ba matsala. Ina dai burin ne mutuncinmu akan wannan abin da muka yi itikadi na tare darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna faɗa, muna ƙara faɗa, ba ma gudu, ba ma ja da baya. Duk wanda yake kafirta iyayen Annabi bayan ya sani an mai nasiha ya ƙi ya gane, la'ananne ne. Duk wanda yake cewa Annabi mutum ne irin sa sak, la'ananne ne. Duk wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato bai da albarka, la'ananne ne. Duk wanda yake cewa baya neman taimakon Annabi, dan wuta ne sirfan sirfan. Duk wanda ya ce baya son taimakon Annabi, wallahi in kaga bai shiga wuta ba, bai mutu ba ne, amma in ya mutu sai ya shiga wuta. Kuma in an je lahira, lokacin da manzo Allah zai yi taimako, wallahi muka ganka kana ƙoƙarin shigowa cikin taimakonsa, sai mun ce gashi nan, ku fita da shi, babu wani magana. Don haka manzo Allah ya fi mana komai. Sannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya radiyallahu anhu ajma'ina a wajen mu, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, mai Al-Yaqutatul Farida ya waƙe mana, ya ce Shehu Tijjani ya ce wa amaluna ma'ahum kama qala shaykhuna ka tsayri qatacin ma da bibi numailati. Dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum, yadda manzon Allah kan annabawa, wa kulluhum hadha al-mafakira wal ula. To duk sahabban Annabi, wa kulluhum hadha al-mafakira wal ula. Bayan sahabban manzon Allah, to sai Shehu Tijjani. Duk wanda zaka hararo, ka je ka yi ta hararowa, wane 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 wane, wallahi ba su kai mana Shehu Tijjani ba, suna kasan shi. Ban ma istisna'i ba fa, cire sahabban nan da Shehu Tijjani ya istisna'i su kadai. Ka gama hararowanka, ka gama hararowanka. Wannan dalilin ne yasa muka ce mun yadda da dukkan salatai. Salatul Ibrahimiyya mun yadda salatin Annabi ne, amma Salatul Fati gaba take da Salatul Ibrahimiyya. Yawwa, yanda aka karɓo ta ta hanyar an ana an wane an wane an wane ƙala Rasulullah, ba ma inkari, ba ma inkari, muna yin ta kuma muna santa. Amma Salatul Fatihi da muke da yaƙini, wadda ita ce Alfatihi lima ugulika, kai ma kana rufe ne, ka jira ran da makullin ya zo, zaka ga Alfatihi lima ugulika tana gaba da su. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A siya haƙuri, muna shafa kan malaman su, su daina taba mana.